Zumunci. Ya 'yan uwana, a riƙe zumunci domin samun rabauta duniya da lahira.
Shi zumunci yana ƙara kusanci ƙwarai, ai zumunci yana harhaɗa kan
Shi zumunci yana ƙara kusanci, ai zumunci yana harhaɗa kan 'yan uwa. Shi zumunci yana ƙara kusanci, ai zumunci yana harhaɗa kan 'yan uwa.
Nakan ce da su
Arrahimu gwani.
Sahabbansa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muktar Abdullahi Umar. Ni ne shugaba na kwamitin tsare-tsare na wannan taro namu mai albarka. Taron bikin cikar mu shekara 20 da gama wannan makaranta ta Kano State College of Education Kumbotso. Tun daga 2005 zuwa yau cika shekara 20 kenan. Wanda mun yi karatu na tsawon shekara 3 a wannan makaranta, daga 2002 zuwa 2005. Babban makasudin abin da muke so mu cimma a wannan taro da aka shirya shine sadar da zumunci da taimakon juna, wanda kusan shine ma taken taron. Bangaren sadar da zumunci, ko yanzu nan haɗuwan nan da aka yi, akwai wanda yake gaya mana akwai wanda ma sun goge a cikin kwakwalwarsa gaba ɗaya tattare da alaƙa da zamantakewa na tsawon shekara 3 ko 4 da aka yi, amma a yau Allah ƙaddara ya tuna su kuma ya haɗu da su. An yi farin ciki, an yi murna, an yi maganganu wanda yake na zumunci, sai kuma taimakon juna wanda muke sa rai za mu taimaki 'ya'yan abokanmu da Allah ya marasuwa, kusan sama da mutum 30 wanda za a ba su abin da ya dace a wajen wannan taro in Allah ya yarda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Ayuba Suleiman Hassan, shugaba na wannan ƙungiya mai albarka Kasida. Mun taru kamar yadda ake gani a wannan rana mai albarka domin godiya ga Allah da jaddada farin ciki da Allah ya raya mu. Muka ga shekaru 20 masu albarka bayan kammala wannan makaranta tamu mai albarka na karatu da muka yi na zama ƙwararrun malamai, wato muka samu certificate na NCE. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da ganin wannan rana, sannan kuma mun haɗu domin mu jaddada, mu tuna jiya, mu gode wa Allah, sannan mu ƙara fata na alheri ga gobe, da kuma mu addu'a ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna fatan za mu yi wannan taro lafiya, mu gama lafiya. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A sunana Yusuf Lawan Babale, wanda aka fi sani da Barista. Sakatare na wannan ƙungiya tamu mai albarka, Kano State College of Education Alumni Association. 'Yan shekara ta 2005 mun kammala wannan makaranta, yau shekara 20 kenan. Yau muna bikin cikar mu shekara 20 da kammala wannan makaranta mai albarka. Wannan taro, Ubangiji da muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Alkhairan da ake tunanin samu, Ubangiji Allah ka tabbatar mana, Allah kawar mana da fitina, Allah kuma ka azurta mu da wasu shekaru masu albarka nan gaba. A wannan taro mun haɗa shi ne saboda a ga fuskokin juna wanda an daɗe ba a haɗu ba, kuma alhamdulillahi gashi nan yan uwa sun zazzo, sannan kuma mu sadar da zumunci na wasu daga cikin wanda Allah ya musu rasuwa. Akwai iyaye da aka bar mana marayu, ya za a yi mu taimaka musu? To wannan shine manufar wannan taron. Kai, abin da ya gaskiya mun ga fuskokin yan uwa wannan shekaru masu albarka, wasu an daɗe ba haɗu ba, mun yi farin ciki, iya farin ciki a wannan haɗuwa da muka yi, insha Allah. Assalamu alaikum.
Baka da wannan fuskar.
Bidiyo ne ai.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Da farko dai ina yi muku barka da zuwa. Alhamdulillah, abin alfaharinmu ne a yau a ce ga Alumni Association ɗinmu 2005 to 2025, shekara kusan 20 kenan ko? Alhamdulillah. Yanda suka zo nan suna yan ƙananan su haka matasa, amma yanzu ga shi gemai gemai, wani ma an ka gan shi hada farfura irin tawa. So alhamdulillah, Allah ya albarka. Na ji daɗi ne, farin ciki da aka samu dama a yau a ce an yi wannan tsari. Alumni Association su tuno gidansu, zo su zo da tsare-tsare na abubuwa masu alfanu za su ce da makaranta gaba da jihar baki ɗaya. Wani abin alfahari ne. Na ga tsare-tsaren ku, mun zauna da shugabanninku, mun ba da dama kuma a zo a yi abin da ya kamata a yi na aiwatarwa. Yau rana ce ta farin ciki, domin duk sanda za a zo a baya sai dai a zo a yi meeting, a shigo silently, ba wanda ya sani, a zauna a yi, a ci abinci, a yi addu'a, a tashi. Wani lokacin a gayyato tsofin malaman ko shugabanni a dan ba su ba. Amma yau sai aka ce a'a, sai mun nuna cewar fa muna nan, ga mun zo, za mu dan zaga mu tattaki mu zo mu dawo. To uzuri ne da mu, shi yasa da ni za a yi tattakin, amma dai ga wakilci na nan. Allah ya sa albarka, Allah ya sa a yi taro lafiya. Kuma wannan rana ce ta farko da za a fara, kan nan kuma za a samu lokaci a zo a zauna a yi taro. A ko da yaushe ƙofar mu tana buɗe, yanda kuke tun kuna ɗalibai haka a yanzu ma wannan gida gidanku ne. Muna son a yi ƙoƙari duk wanda yake da dama da zai kawo ci gaba ga wannan gida ya kawo shi. Muna alfahari da wannan. Kuma a wannan lokaci ne muka yi ƙoƙari muka samar da ofis na musamman don 'yan alumni. Muka yi ƙoƙari muka samar da desk officer don 'yan alumni. Duk wani abu da zai samar da ci gaban alumni ɗin nan, shirye muke da ita. Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alkhairi. Na ga fuskokin wasu na gane, wasu kuma saboda canji ban gane ba. Muna godiya. Tare da ni akwai ita magatakarda wannan makaranta, Dr. Atika Bala Mai Yafe, ita ce registrar, wadda na san da ya ba a santa ba. Tunda ga kuma ita librarian tamu, ita ma Hajiya Maburuka Abba, kan nan da sauran dai abokan aikin da ake tare da su, ga wasu ma a ƙasa. To Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alheri, Allah sa a yi abin nan da ake cewa mai wasa lafiya kuma 'yan kallo lafiya, a yi a tashi lafiya, a kawo arziki da ci gaba a wannan makaranta. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sunana Muktar Abdullahi Umar, ni ne ciyaman na tsare-tsaren wannan taro namu. Muna mika godiyarmu ga iyayenmu wanda suka fito suka karɓe mu ta hanyar girmamawa da mutum, duk da muna ƙasa da su. Wannan abu ne wanda ya kamata a yaba kuma a jinjina. Sun ba mu misali na shugabanci. Muna fata mu zama muna koyi da su, su zame mana mudubi muke ganin kanmu a cikinsu. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna godiya a bakacin baki ɗaya. Allah ya ƙara musu lafiya, ya riko da hannunsu a cikin ayyukan da suke tarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Okay, na'am. Sai bayan yayi jawabi, kuma godiya ga shi babanmu Provost masa baya, a librarian da sauran manya-manyan iyayenmu. Yau farawa aka yi, kamar awareness kowa ya nan. Gobe muna son a kasance an kiyaye kusa da nesa ta kowace hanya da za a yi mu. Shi management na wannan gida da suka ba mu dama kuma.
Yawwa.
Amina ɗan waiwayo na.
Yayi.
Zumunci. Ya ɗan uwana, a riƙe zumunci domin samun rabauta duniya da lahira.
Za su halarci wannan taro a gobe. Kuma mu kanmu mun san cewa na ma ga da yake 'yan uwanmu mata sun fi mu zumunci, sun fi mu iya biki. Wai na ga har anko suka yi, ba su gaya mana ba, amma mun samu labari. Gobe ma za mu yi namu, daga yau zuwa gobe za mu kuma za mu yi namu ankon. Wai saboda a nuna mana kabilanci aka je aka yi wani anko na musamman. To mu ma za mu yi namu insha Allah. A gobe, kamar yadda ba na son in shige makaɗi da rawa, ciyaman zai mana bayani a taƙaice Na yadda ake so tsarin shigowa wurin taro gobe ya kasance. Ba za mu shiga taro inna rijiji ba, domin idan muka ce
Kamar yadda chairman local organizing committee ya yi ƙoƙari, wannan duk na daga cikin ƙoƙari na musamman kwamitin shi da wasu mata da kakurai. Allah ya saka musu da alkhairi. An magana akan abin da zai faru gobe insha Allah, Allah ya kai mu lafiya. Tsari ne kamar yadda muka saba yi, saboda shekara 20 ba wasa ba ce. Akwai abubuwa da tsari wanda mun tuna wani abu zai so su zuciya. Roll call abin da muke da shi a hannu mutum 78. Na da tara shi ne za su an gama shi ne wannan taron shi ne ya mutu. Bayan mun gama makaranta ɗaya, biyu, 78, na da tara, wallahi na nuna muku hiranmu da shi da burin shi akan wannan taron, wallahi sai kun yi. So ya kamata mu zauna abubuwan da muka yi na tsare-tsare.